Sunana Dr. Anisa Umar Ambursa. Shanyewan ɓangaren jiki wani babban illa ne na jikin da ke faruwa ga jikin mutum, wanda idan ya faru gaskiya yana buƙatar kulawa ta gaggawa, wato it's a medical emergency. To shi wannan shanyewan ɓangaren jiki yana faruwa kamar ga a ce kashi 1 idan an tara kamar mutane 1,000. Shanyewa ɓangaren jiki, abin da ke kawo shi shine idan akwai toshewa ko kuma fashewan hanyar jini da ke kaiwa zuwa ga ƙwaƙwalwa. So idan ya faru haka shine ake ce ma shanyewar ɓangaren jiki. Akwai mutanen da za su iya kamuwa da irin wannan shanyewar ɓangaren jiki. Na farko dai kamar shekarun mutum. So irin wanda shekarunsu ya ɗan ja, kamar daga shekara 55 zuwa sama, yana daga cikin risk factors, abubuwan da ke jawo wannan shanyewan ɓangaren jiki. Haka zalika yana faruwa ga maza idan an yi comparing ɗin shi da mata. Sannan akwai waɗanda suke da a jikin halittansu yake, wato misali kamar uwayensu ko kakanninsu suna da irin wannan matsalan ko sun taɓa samun wannan matsalan shanyewar ɓangaren jiki, to su ma yana iya yiwuwa su ma za su samu wannan, suna da wannan risk factor inda su ma za su iya samu. Sannan kuma yana iya faruwa ga masu shan barasa sosai da yawa da masu shan sigari. Sannan kuma a mata ma ana iya samu ga wayanda suke shan ƙwayoyin hana haihuwa. Alamomin shanyewar ɓangaren jiki dai, farko dai mutum zai iya lura kamar cewa misali wani ɓangaren jikin shi, misali kamar hannu, baya aiki a yadda ya kamata. Zai lura cewa fuskan shi wani gefe ya ɗan sassako akan ɗayan gefen, bakin ya ɗan juye ta wani ɓangare, ko kuma ƙafa ɗaya baya iya tafiya da shi ko baya iya ɗaga wannan ƙafan, ko kuma a misali ganin shi na gefe na idanu ɗaya kawai ya ga baya gani kuma yanzu sosai. Sannan kuma a magana ma shi ma za ku ga suna da matsalan yin magana, in za su yi magana a hankali yake fitowa. So mutum da ya fara ganin irin wannan alaman ya san cewa to akwai wani abun da ke faruwa da ya kamata gaskiya mutum ya yi sauri ya garzaya asibiti. Ana iya samun magani, amma dai gaskiya abubuwan da yake jawowa suna daɗewa kafin mutum ya koma daidai.